أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، ‘Yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yau muna ranar Lahadi, wanda yake 16 ga watan Ramadan, 17 ga watan Ramadan, shekara ta 1441 bayan hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga birnin Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 10 ga watan Mai, shekara ta 2020. Insha Allah, za mu ci gaba da karatun tafsirin Alkur'ani mai girma wanda muke a kansa, wanda waɗansu dalilai da suka gitto ya sa ba mu yi karatu ba har wajen kwana 4. Insha Allah za mu ci gaba da wannan karatu a farkon Suratul Mutaffifin.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ويل للمطففين. الذين إذا اكتالوا على الناس يستوفون.
Na'am. Suratul Tatfif. Wannan sura ana kiranta Suratul Tatfif ko kuma Suratul Mutaffifin. Makkiyatun, an saukar da ita ne Makka, au madaniyatun, ko kuma an saukar da ita ne Madina ga manzon rahama Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Wa hiya 36 aya. Wannan sura tana da ayoyi 36. Malamai sun yi saɓani game da a wani gari ne ta sauka. Magana ta farko ita ce maganan Abdullahi ɗan Mas'ud da Ad-Dahhak da Muqatil, ɗaya daga cikin maganganunsa cewa ta sauka ne a Makka. Magana ta biyu ita ce maganan cewa ta sauka Madina. Ita ce maganar Alhassan da Ibn Abbas da Ikrima da Muqatil a ɗaya daga cikin maganganunsa guda biyu. Ala ayyi halin, waɗansu malamai na rinjayar da cewa surar ta sauka ne a Madina, saboda an ce ita ce farkon surar da ta sauka. Wannan a ruwaya Abdullahi ɗan Abbas da ya ce lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gabato Madina, to surar ta sauka. Su mutanen Madina sun kasance mahi munin mutane ga auna ma mutane haƙoƙansu ta hanyar awo. Wato suna mu'amala ta awo, amma suna tauye ma mutane haƙoƙa a wajen awo. To sai Allah saukar da wailul lil mutaffifin. To sai sun ka kyautatar da sikelin su bayan wannan. Mallam Farra'u ya ce mutanen Madina su ne mafi cikawan mutanen sikeli tun daga wannan lokacin da sura ta sauka zuwa wannan lokaci. Akwai ruwaya da aka yi kuma cewa ita ce sura da fara sauka ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin da ya sauka a Madina. Ko da Annabi ya sauka, a cikinsu akwai wannan mu'amala ta awo. Sun kasance in za su sai daga mutane, to sai su samu auni babba su cika. Amma in su za su sai ma mutane, to sai su tauye ma'auni. To da wannan sura ta sauka, sai suka hannu suka daina wannan.
Saboda haka su ne mahi cikawa mutane da ma'auni har zuwa wannan lokaci namu. To, wannan sura mai girma, in muka ɗauke ta cewa ta sauka ne a Makka, to sai zan abin da darussan ta ke ɗauke da su sha'anin surorin da suka sauka a birnin Makka. Wato na tabbatar da kaɗaituwar Allah Maɗaukakin Sarki da cancanta bauta masa shi kaɗai, da tabbatar da manzancin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi sallama, da kuma tabbatar da tayarwa bayan mutuwa da ba da sakamako da kasuwan mutane gida biyu, waɗansu zuwa aljanna, waɗansu zuwa wuta. Allah ya tsare mu. Sura mai girma ta fara farawa ta bayyanar da yaƙi ga waɗanda suke masu tauye ma'auni, waɗanda ya zamanto ba sa jin tsoron ranar lahira. Sura ta yi magana game da masu irin wannan mu'amala da kuma irin yadda Allah Tabaraka wa Ta'ala ya zamanto ya ƙyace masu irin wannan ɗabi'a. Sura mai girma ta yi magana game da mutanen, wato waɗanda suke marasa arziki, su ne alfujar kenan. Ta yi magana game da makomarsu da inda Allah ya yi masu tanadi a ranar haɗuwa da shi. Sannan sura ta yi magana game da mutanen kirki da abin da Allah ya masu tanadi, wannan bisa ga hanyar Alƙur'ani wanda yake haɗawa tsakanin kwaɗaitarwa da kuma tsoratarwa. Bayan haka sura mai girma ta yi magana akan da'awa ta musulunci da kuma kira zuwa ga masu kira zuwa ga hanyar Allah akan jajircewa da sadaukar da a rayuwarsu da lokacinsu da duka abin da suka mallaka a cikin yi ma addinin Allah hidima da kau da kai da game da izgilin masu izgili da kuma a ƙaryatawa masu ƙaryatawa. Sannan sura mai girma daga ƙarshe ta yi magana game da makomar masu imani da kuma makomar waɗanda suke masu izgili da addinin Allah subhanahu wa ta'ala, kamar yadda za mu ji bayan waɗannan bayanai a cikin sura mai girma. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wailun kalimatu azabin aw wadin fi jahannam. Ita wailun kalima ce ta azaba ko kuma wani rahi ne a cikin jahannama. An ce ita kanta jahannama tana neman tsarin Allah daga wannan wurin a cikin yini sau 70. To, wannan wurin da ake ce ma wailun ya tabbata lil muɗaffifina, ga masu tauyewa ma'auni. Masu tauyewa ma'auni. Su wane ne? Ya ce, alladhina, waɗannan, izaktalu alan nasi, idan sun kai awo daga mutane, in su za su auno daga mutane, yastawfun, suna neman cikawa alkaila ma'auni, a cika musu mudu, suna neman a cika musu. Wa idza kaluhum, amma idan suka auna ma mutane, ay kalu lahum, wato suka auna gare su, aw wazanuhum, ko suka auna masu ma'auni na sikeli, yukhsirun, suna tauyewa. Ay yanqusuna alkaila, suna tauyewa ma'auni na zakka, awul wazna, ko kuma ma'auni wanda ya shahi nauyi, shine kamar sikeli kenan. To su ne waɗanda Allah ya ce ya ma tanadin wannan azaba ta wailun a cikin jahannama. Kenan wannan sura mai girma ta fara da magana game da nuna munin tauyewa ma'auni a wajen mu'amala. Sannan wannan ɗabi'a ce wadda ya zamanto mummuna, ɗabi'a ce wadda ya zamanto Allah Tabaraka wa Ta'ala baya son ta, kuma baya son masu yin irin wannan ɗabi'a. Duk da kasancewa abin da mutane suke tauyewa a wajen awo ɗin ba wani abu ne mai yawa ba, ɗan abu ne ƙanƙani, amma kuma zai jawo ma mai yin wannan ɗabi'a zuwa ga hushin Allah da kuma samun azabar Allah. Shi yasa kahin wannan al'umma ta manzo sallallahu alaihi sallama, al'umma Annabi Shu'aibu su suka fara wannan ɗabi'a ta tauyewan ma'auni. Amma Annabi Shu'aibu ya kira su zuwa ga kaɗaita Allah da bauta da barin waɗannan miyagun ɗabi'u da ba su imani ba, daga ƙarshe Allah ya halakar da su gaba ɗaya. To haka wannan al'umma ta Annabi sallallahu alaihi sallama an hana ta daga irin wannan ɗabi'a ta tauye ma'auni. Wannan ma'auni kenan ana buƙatar daidaitawa a sikeli a wajen mu'amalolin mutane na yau da kullum. Wannan ga abin da ya shahi abinci ne wanda za a auna da kwano, to akwai buƙatar ya zama kwanon da za a yi amfani a cikin al'umma ya zama bai ɗaya. Kada ya zamanto a samu bambanci tsakanin wancan kwano da wancan kwano kuma a cikin gari guda ko kuma a cikin jiha guda. Lalle lalle wajibi ne, kuma wanda Allah ɗora ma wannan nauyi su ne waɗanda a shugabanni. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya zo Madina shine ya tsaye ga ganin cewa ya gyara mu'amalar mutane. Ko wani mai haƙƙi ya cimma haƙƙinsa, wanda kuma ya zamanto ya ƙwaci haƙƙin wani a amso haƙƙin daga gare shi, wannan ta hanyar daidaito da samun adalci a wajen mu'amalar mutane. Wannan sha'anin a ma'auni sha'ani ne wanda bai tsaya ga abincin da muke ci ba, hatta da abubuwan da suka shahi harkar mu'amala ta man fetur, duk wannan akwai ma'auni ne. Ma'aunin yana ya zama ko ta hanyar lita, ya zamanto an yi ƙoƙarin an lalata litar, ya zamanto lita ta yi abin nan na gudu amma kuma mai bai fita. To wannan ya zan tauye ma'auni. Haka nan in mai ne wanda za a sayarwa kila ba ga lita ba, garwa ce, don ita kanta ma'auni ce. To ya zamanto a maulaƙe ta a buge ta ƙasa, shi ma wannan tauye ma'auni ne. Ko kuma ya zamanto a zuba ba a cika ba, amma lokacin da shi mai abin hawa ya zo yana buƙatar man fetur ɗin, sai a ɗauko jarka tana tumbul-tumbul a nuna mai cewa ta cika, alhali bata cika ba, a zuba. Shi ma wannan yana daga cikin tauyewa na ma'auni. Wannan ya shiga hatta daga waɗanda za su ɗaukar a irin ƙasa ko yashi ko makamantansu ga motoci da suke ɗauka, duka akwai buƙatar daidaitar da ma'auni na yadda za a zubo abin da za a zubowa ciki na mu'amala da mutane, a tabbatar da ya cika yadda an ka saba da cikawa. To wanda ya zama to ya tauye wani abu daga cikin wannan, to ya shiga daga cikin waɗanda Allah ya ce wailul lil mudaffifin. Na'am.
ألا يظن أولئك أنهم مبعوثون ليوم عظيم يوم يقوم الناس لرب العالمين.
Allah ce ala yazunnu ula'ik, shin waɗancan ba su zato? Wannan istifhamu tawbih, tambaya ce ta zargi. Shin ala yazunnu ula'ika, waɗancan shin ba su yi yaƙini ba, ba su sakankance ba, annahum su mab'usuna, abin tayarwa ne, li yawmin azim, a cikin yini wanda yake mai girma, ai fihi, wato a cikin wannan yini, wa huwa yawmul qiyama, shine ranar kiyama. Shi yasa suke ci gaba da irin wannan mu'amala na tauye haƙoƙan mutane, ba su yadda da akwai ranar tashin kiyama ba halan. Yawma badalun min mahalli liyawm fa nasabahu mab'uthun, mab'uthun ne masa nasaba. Yawma yaqumun nasu, ranar da mutane suke tashi, min quburihim, daga kaburburansu, li rabbil alamin, ga ubangijin talikai, ay al khalaiq, halitta, li ajali amrihi wa hisabihi wa jazaihi, saboda al'amarinsa da binciken da Allah zai yi da kuma sakamakon da zai bayarwa. Shin ba su yarda da wannan ba ne? Shi yasa suke ci gaba da irin wannan mu'amala. Shi yasa ya zo a cikin hadisi, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa khamsin bi khamsin, abubuwa guda biyar idan suka faru al'ummata suka yi, to biyar sai sun faru. Na farko manzon Allah ce ma na qada qaumun al-ahda, ma na qada al-ahda qaumun, babu waɗansu mutane da za su tauyewa, za su walwala alƙawali, Illa sallallahu alaihim aduwwahum, face sai Allah ya sallada maƙiyansu a kansu. Inda duk al'umma ta zan tana walwale alƙawali, to Allah sai ya ɗora maƙiyansu a kansu, su yi masu yadda suka ga dama, su ƙwace dukiyoyinsu, su gallaza musu, su tozarta su, su yi musu duk abin su ga dama, sabacin walwale alƙawali. Abu na biyu, manzo Allah ya ce wa ma hakamu bi ghairi ma anzalallah, mutane ba su yi hukunci da wani abin da Allah ya saukar ba, ya zamanto abin da suke hukunci shi ba littafin Allah ba ne, illa fa shafihim alfaqru, sai talauci ya watsu cikinsu. Kenan rashin riko da littafin Allah a ɗabbaƙa shi a cikin sha'anin rayuwa gaba ɗaya, to wannan abin da yake jawo ma al'umma na uquba ta duniya shine talauci. Abu na uku, wa ma zahara fihim alfahisha, alfasha ba ta bayyana ba a cikin al'umma, ai azzina, illa fa shafihim almaut, in zina ta yawaita ita ko yawan mutuwa, alloba za ta yawaita. A kenan daga cikin asbabu da ke kawo alloba yawan mutuwa, to shine ya aikata fasikanci da zina da makamantan irin waɗannan. Kenan shi yasa mu a ma'auni na shari'a, idan duk muka ga wani bala'i ko ta musiba ta yawaita, to mu Allah ya gaya mana abin da ke kawo haka nan shine saba mashi. Ba wani abu ne na can daban ba, a'a, sakamakon abin da muka yi ma Allah, to sai Allah saukan mana da wata hitina da wata musiba. Wannan kuma musibar da zai saukawa sai ta zama kamar wani nau'i na rahama gare mu, mu waiwaya don mu juya mu koma zuwa ga Allah. Don haka shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan zina ta watsu to mutuwa za ta yawaita. Abu na huɗu ya ce wala ɗafaful kaila, mutane ba su tauye sikeli ba, wato ma'auni na zakka ko kuma ma'auni na abin nan sikeli, illa muna inna ba ta, sai an hana masu tsiri, sai zaman ƙasa ba ta hitar da tsiri. Wa ukhidhu bis sinina min al kuma sai an kama su da shekaru na fari. Abu na ƙarshe manzo Allah ya ce wa mana zakata, mutane ba su hana zakka ba, illa hubisa anhum al, sai an riƙe musu ruwan sama. Ko da ruwan an kayi sai ya zamanto ruwan an ɗebe albarka daga cikinsu. Abin da kuke samu a cikin gonakinku sai ya zamanto kullum raguwa yake, yana yin ƙasa, bai yawaita. Kenan waɗannan abubuwa guda biyar in muka kalle su za mu ga cewa duk sun auku a wannan lokaci namu da muke ciki. Shi yasa muke fama da matsaloli iri daban-daban waɗanda suke ba su lissahuwa. To ba abin da an maganin irin waɗannan abubuwa illa komawa zuwa ga Allah da riko da littafinsa da sunnan manzonsa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, da kuma tuba daga aikata miyagun ayyuka, musamman irin waɗannan na tauyewar ma'aunai a cikin kasuwanni, wanda yake wajibi ne a daidaita waɗannan abubuwa domin samun jinƙayin Allah da rahamarsa a cikin al'umma.
يوم يقوم الناس لرب العالمين. كلا إن كتاب الفجار لفي سجين.
Kalla, a'aha, ko kuma ma'anar kalla ya ce haƙƙan, da gaskiya. Inna kitabal fujjar, lalle littafin fajirai, ai kitabu amalil kufari, littafin ayyukan waɗanda suke kafirai ne, lafi sijjin, yana cikin sijjin. An ce littafin ayyukan da suka yi a na duniya za a naɗe shi bayan mutuwarsu, sai a kai shi can a cikin sijjin. Ƙila an ce huwa kitabun jami, shi sijjin littafi ne wanda wato ya tara liya amali shayatin wal kafara, ga ayyukan shaiɗannu da kafirai. Wakila ko kuma an ce huwa makanun, shi sijjin wuri ne, asfalal ardi sabi'a, can ƙasan bakwai. Wa mal iblis wa junudu, shine bagiran inda iblis yake da shi da runduna tai. To ayyukan su idan aka rubuta can ƙasan bakwai aka yi da shi. Wa ma adraka ma sijjin.
وما أدراك ما سجين. كتاب مرقوم. ويل للمكذبين.
Wa ma adraka, me ya sanar da kai ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ma sijjin, me ake ce ma sijjin? Ay ma kitabu sijjin, menene kitabu sijjin? Kitabun, littafi ne, marqum, wanda yake abin zanewa, ko kuma marqum ya zama maktum, wato abin daɗewa, wanda aka daɗe shi, wato wanda aka daɗe shi da abin da an ka rubuta a cikinsa. Wailun yawma idin, bone ya tabbata a wannan rana, lil mukazzibina, ga masu ƙaryatawa da ranar sakamako, kuma su ƙaryata da ayoyin Allah waɗanda suka yi hani game da tawayewan ma'auni, amma suka ci gaba da yi ba su bari ba. Bone ya tabbata gare su.
الذين يكذبون بيوم الدين وما يكذب به إلا كل معتد أثيم.
Allazina yukazzibuna bi yawmiddin, su ne waɗannan da suke ƙaryatawa da ranar sakamako, ai aljaza, sakamako. Badalun, sai zama kenan badali ne, wato daga almukazzibin, aw bayanin lil mukazzibin, ko kuma ya zama bayani ne ga mukazzibin, kamar an ce su wane ne masu ƙaryatawa, sai an ka ce allazina yukazzibuna bi yawmiddin, wayanda suke ƙaryatawa da ranar sakamako. Wa ma yukazzibu bihi, babu wanda yake ƙaryatawa da ranar sakamako, illa kullu mu'tadin, sai dukkan wanda yake wuce iyaka, ay mutajawizul hadd, mai wuce iyaka, athim, mai yawan zunubi, sigatu mubalaga, wato wanda yake mai yawan saba ma Allah, duk ayyuka na ta'addanci, ƙarya, annamimanci, abin nan, abin da ya shahi alfasha ta ƙazafi da makamantansu, duk ana tarar da shi tare da wannan. To shine athim, wanda ke mai yawan zunubi. Na'am.
إذا تتلى عليه آياتنا قال أساطير الأولين.
Idza tutla alaihi ayatuna, in aka karanta mishi ayoyinmu, ay alqur'ani, qur'ani, qala, sai ce asatirul awwalin, waɗannan ai tatsuniyoyi ne na mutanen farko. Ay alhikayatul lati sutirat qadiman, waɗannan hikayoyi ne waɗanda an ka daɗe da rubutawa. Jam'u ustura bil dhammi aw istara bil kasri. Wato an karanta mishi ayoyin alqur'ani sai ce waɗannan tatsuniyoyi ne kawai na mutanen farko. Kalla.
كلا بل ران على قلوبهم ما كانوا يكسبون. كلا إنهم عن ربهم يومئذ لمحجوبون.
Kalla, a'aha, ridi'un wa zajarun liqaulihim zalika. Tsawata su ne ake ga wannan magana suke na cewa ayoyin Allah tatsuniyoyi na mutanen farko. Allah ce su daina faɗin wannan magana. Bal, ba haka ba, rana ala qulubihim ma kanu yaksibun. Abinda sun ka kasance suna aikatawa na ayyukan saƙo shine ya rinjaya, ya yi tsatsa ga zukatansu. Fagashiyaha, saboda haka ayyukan saƙo suka lulluɓe zuciya, ya zamanto alkhairi bai shiga cikinta. Fa huwa kasada, wato ya zama kamar wata tsatsa wadda ta riga ta daɗe ga zuciya. Hadisin Tirmidhi ya nuna cewa hadisi ne ingantacce, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya nuna cewa idan bawa ya saba ma Allah, ya yi abin da ba daidai ba, to sai wani ɗigo baƙi ya ɗarsu a cikin zuciyarsa. To a wannan lokaci idan ya tuba, ya nemi gafarar Allah, sai wannan ɗigon ya shahe. Amma in ya zama ya ci gaba da wannan mugun aikin, to sai ya zamanto wannan baƙin ya dinga faɗi, yana faɗi har ya rufe zuciyar gaba ɗaya. Sai manzo Allah ya ce to shine wannan rana da Qur'ani ambata da ya ce kalla bal rana ala qulubihim.
ma kanu yaksibun. Abinda suka aikata na zunubai shine wanda ya zamanto ya rinjaya ga zukatansu, ya lulluɓe zukatan, sai ya zamanto alkhairi bai shiga ciki, sai dai ayyuka waɗanda suke na son saba ma Allah da yin ta'addanci, shine ɗaya abin da suke da sha'awa ga wannan. Wannan ya nuna mana haɗarin sabon Allah, kuma ya nuna mana muhimmancin tuba ga bawa. Kenan idan mutum na laihi, ya zamanto bai tuba zuwa ga Allah, bai neman gafara Allah ga abin da yake yi, to wannan ba ƙaramin haɗari ba ne. Domin kaɗan kaɗan wannan zunubin zai yi yawa, zai yi yawa har ya rinjaya ga zuciyar mutum. To lokacin da zunubai sun ka rinjaya zuciyar mutum, to sai ka ga bai ma shawa aikin alkhairi, bai shawa masu alheri. Duk wani abu wanda yake kusantawa zuwa ga aikata ayyuka na ƙwarai sai zan bai da shawa da su, saboda wannan zunuban sun riga sun rinjaya. Amma in mutum ya zaina tuba, to sai zuciyar ta dinga haske, tana wankewa, tana abin nan haske. Don haka kullum zai dinga zargin zuciyarsa da ganin laihinta idan ta aikata wani abu wanda ba daidai ba. To wannan shine rayuwar zuciya. Nan. Kalla, haƙiƙa, innahum, lalle su, an rabbihim, ga Ubangijinsu, yawma idin, a wannan rana, a yawmal qiyamati, ranar alƙiyama, la mahjubun, abin sha makancewa ne. Fala yarawnahu, ba za su ga Allah ba ranar alƙiyama. Wannan ya nuna kenan su kafirai su ne ba za su ga Allah ba ranar alkiyama, amma su bayin Allah muminai za su ga Allah ranar alkiyama. A hadisi ne ingantacce wanda ya nuna cewa za ku ga Ubangijinku ranar alkiyama kamar yadda ba ku wahala a wajen ganin rana in ta hito, ba tare sai ka ce wani ya gurgusa ma ba, don ya tare ma ba za ka iya gani ba. To duka masu imani za su ga Ubangiji ranar alkiyama a gani wanda yake na rahama da jin ƙai, amma su kafirai ba za su ga Allah ba. Wannan kenan tana daga cikin abubuwan da suke daga cikin abubuwa na aƙida ta musulunci. Yadda da ganin Allah ranar alkiyama yana cikin arkani na imani. Wato za a ga Allah ranar alkiyama, amma ga mu'minai. Na'am.
ثم إنهم لصالو الجحيم. ثم يقال هذا الذي كنتم به تكذبون.
Thumma innahum, sannan lalle su, lasalul jahim, masu shiga ne cikin wutar jahim. Ay la dakhilun naril muhriqa, masu shiga ne cikin wuta wadda take mai ƙonewa. Thumma yuqalu lahum, sannan a ce musu, hazal azab, wannan azaba, allazi kuntum bihi tukazzibu, wanda kun ka kasance kuna karyatawa can duniya, kuna cewa ba gaskiya ba ne, to gashi nan yanzu.
كلا إن الأبرار لفي عليين. وما أدراك ما عليون. كتاب مرقوم يشهده المقربون.
To za a ce musu wannan shine abin da kuke ƙaryatarwa da shi a can duniya, kuna cewa ba gaskiya ba ne. To bayan da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ƙare da bayanin makomar waɗanda suke fajirai, kafirai a cikin wuta ranar alkiyama, to a yanzu kuma sai ya juyo yana magana game da makomar mutanen kirki, wannan bisa hanyar Alkur'ani wanda ke haɗawa tsakanin kwaɗaitarwa da kuma tsoratarwa. Sai Allah ya ce, inna kitabal abarari, lalle littafin mutanen kirki, ai kitabu amalil mu'minina sadiqina fi imanihim, littafin ayyukan muminai masu gaskiya a cikin imaninsu, lafi illiyin, yana cikin illiyin. Ƙila an ce huwa kitabun jami' li amalil khairi, Shi Illiyin littafi ne wanda ya tara ga ayyukan alkhairi minal mala'ikati wa mu'minis thaqalaini, na mala'iku da kuma muminai na mutane da aljannu. To shine wato Illiyin, akasin wancan Sijjin ɗin can. Wakila, ko kuma an ce huwa makanin fis sama'i sabi'a, wuri ne a cikin sama ta bakwai, tahtal arshi, ƙarƙashin al'arshin Ubangiji, shi ake ce ma Illiyin. Wato wannan Illiyin sai zama kenan shine kishiyar Sijjin kenan. Don kamar yadda aka yi bayanin cewa abin Sijjin ko dai zan littafi ne wanda ya ƙunshi ayyukan mutanen banza, fajirai, ko kuma ya zama sunan wuri ne a cikin ƙasa ta bakwai inda Iblis da runduna ta suke. To haka nan Illiyin yana zama littafi wanda ya ƙunshi ayyukan alkhairi na mala'iku da muminai na mutane da aljannu, ko kuma ya zama wuri ne a cikin sama ta bakwai ƙarƙashin al'arshi. To ayyukan da sun kai idan aka ɗauke su, to can wannan wuri ake kai su. Wa ma adaraka, mi ya sanar da kai ma Illiyun, menene Illiyun? Ai ma kitabu Illiyin, menene littafin Illiyin? Huwa, shi kitabun marqum, littafi ne wanda aka daɗe, wato aka rubuta abin da ciki aka ruhe. Yashhaduhul muqarrabuna, waɗanda an makusanta Ubangiji na mala'iku, su ne suke halartarsa. Minal mala'ikati, mala'iku, su suke halarta wannan.
Na'am. إن الأبرار لفي نعيم على الأرائك ينظرون.
Innal abarara, lalle mutanen kirki, lafi na'im, suna cikin ni'ima, ai jannatin, aljanna, Allah ka sa mu cikin su. Alal ara'iki, suna akan gadaje, ai as-surur fil hijal, gadaje a cikin waɗansu shimfiɗu na alfarma na musamman. Yanzurun, suna kallon ma utu, abin da aka ba su, minan na'im, na ni'ima, suna kallo suna jin daɗi. Ta'rif.
تعرف في وجوههم نضرة النعيم يسقون من رحيق مختوم ختامه مسك وفي ذلك فليتنافس المتنافسون.
Ta'rifu, shi ne ko?
Na'am.
Ta'rifu, kana sani, fi wujuhihim, ga huskokinsu, nadratan na'im, kore kore na ni'ima. Ay bahjatu tana'um, wato kyalkyali da kwarjinin nan na ni'imtuwa, wa husnihi, da kuma kyawansa. Idan ka kalle su, su waɗannan 'yan aljanna ɗin, fuskarsu tana baka bayanin abin da suke ciki na jin daɗi da ni'ima. Yusqauna, ana shayar da su, min rahiqin, daga giya, ay khamrin khalisa min ad-danasi, giya wadda tsalkakakka daga dauɗa, makhtum, wadda aka daɗe bakinta, ay ala ina'iha, ga ƙwaryar da aka sa wannan giya ɗin, la yafukku khatmahu illa hum, ba wanda ke buɗe wannan marhin sai su. Su ke buɗe shi da kansu su sha wannan ainihin giya ɗin. Khitamuhu, sannan abin da an wato ƙarshensa shine maruhinsa, misk, almiski. Ay akhiru shurbihi, ƙarshen shansa, yafuhu minhu ra'ihatul miski, ƙamshin almiski ke tashi wato daga gare shi, saɓanin giyar duniya. Domin giyar duniya, mafi yawa duk wani abu da ake sha, to ƙarshe ne sai ka ga ba a shawa ta ba, a buƙata ta, an yi buƙatar farkonsa. To amma ita giya ta lahira, a ƙarshen ma sha'awa ta aka yi kamar yadda ake sha'awar farkonsa. To wannan shine tanadin da aka yi ma mutanen kirki, waɗanda suka yi ma Allah biyayya, suka tsare dokokinsa, suka gasganta da Allah da ranar sakamako. To su ne abin da tanadin da Allah ya masu. Wa fi zalika khitamuhu misk, ay akhiru shurbihi yafuhu minhu ra'ihatul miski. Wa fi zalika, a cikin wannan, Falyatanafasul mutanafisun. To masu tserereniya su yi tserereniya don kowa ya samu nashi. Ay falyargabu, su yi kwaɗayi, bil mubadarati, da gaggawa, ila da'ati Lahi, zuwa ga yi ma Allah da'a. Wanda duke son wannan, to nan ne wurin competition, a wajen gasayya. Idan mutum ya tsere maka ga aiki na alkhairi a nan duniya, ƙila mutum ne wanda kullum ƙila an ka kwana 3 ya sauke Alƙur'ani, to yi ƙoƙari kai ma kai wanda yake yi, a yi gasa. In sallah yake yi cikin dare, yana sallah raka'a 12, to ko kai ka wuce 12 ɗin ko kuma ka cin mai. Ko kuma mutum ne wanda ke yawaitar da salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ko yake istighfari, ko yake yawan hailala, ko yake yawan tasbihi da tahmidi da takbiri, ko kuma yake ɗibar dukiya yana sakawa a cikin hanyar bautar Allah. To duk dai wani aiki da wani yake yi a ɓangare na alheri wanda ka ga yana yi wanda ya wuce ka, to nan ne ya kamata kai ma ka yi gasa don ka ga cewa ka cin masa. Shine ma'anar wa fi zalika falyatanafasul mutanafisun. A irin waɗannan ayyuka ne to masu gasa sai su yi gasa a tserereniya ta hanyar gaggawa zuwa ga aikata ayyuka waɗanda sun ka shahi da'a. Na'am.
ومزاجه من تسنيم. عينا يشرب بها المقربون.
Wa mizajuhu, abin cuɗanya shi, ai ma yumzaju bihi, abin da ake cuɗanya shi da shi, min Tasnim, daga Tasnim ne. Fussira bi qauli, an fassara Tasnim da cewarsa ainan, wani marmaro ne. Fa nasabahu bil madahi muqaddaran, ya yi masa nasba da madahu, wato wanda ke abin kaddarawa, wato shi wani marmaro ne, yashrabu bihal muqarrabun, wanda makusanta Allah suke sha, wato daga wannan marmaro ɗin. Ai minha. Wannan shine tanadin da Allah ya yi ga mutanen kirki waɗanda aka kira al'abrar, waɗanda suka bi Allah sau da ƙafa a nan duniya, suka yi riƙo da littafinsa, suka yi aiki da sunnan manzo sallallahu alaihi sallama, suka ƙaurace ma ayyuka duka na alfasha da sauran ayyuka da suke na ɓanna ne, sun ka duƙufa a cikin kusanta zuwa ga Allah da bauta masa. To wannan shine tanadin da Allah ya masu, wannan don ƙara ƙarfafa masu imani akan su ci gaba da ayyuka da suke yi na alkhairi da jajircewa a kansa har zuwa lokacin ƙarshen rayuwa domin cimma wannan sakamako. To bayan da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ƙare da waɗannan bayanai na makomar masu imani da abin da ya tanadan masu, da makomar waɗanda a fajirai da abin da ya tanadan masu, sai juyo yana magana ga waɗanda suke kafirai, waɗanda suke izgili da ayoyin Allah, su kuma ga abin da Allah ya ce game da su.
إن الذين أجرموا كانوا من الذين آمنوا يضحكون وإذا مروا بهم يتغامزون وإذا انقلبوا إلى أهلهم انقلبوا فكهين.
Innal ladhina ajramu, lalle waɗannan da sun kai abin nan, wato fajirci, sun ka aikata ayyuka na ɓanna kaman kafirci, ka Abi Jahal wa nahwihi, kama Abu Jahal da wanda ya kama da shi, kamar irin su Walid ibn al-Mughira, irin su Asim ibn Wa'il, waɗansu ne shahararru daga cikin waɗanda suke fajirai kangararru, waɗanda sun ka fanɗare ma ayoyin Allah, suka dinga izgili da ayoyin da Allah ya saukar ga Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Ya ce to lalle waɗannan kanu sun kasance minal ladina amanu, ga waɗanda suka yi imani, kamar Ammar da Bilal da makamantansu, yadhakuna, suna dariya, istihza'an bihim, don izgili da su a nan duniya. Wa idza marru, in sun ka shuɗe, ayal mu'minuna, mu'minnai, bihim, sun ka shuɗe inda kafirai, yataghamazu, sai su Dinga nunin su suna aibanta su. Ay yushirul mujrimuna ilal mu'minina, wato masu laifi su ne kafirai, suna nuni zuwa ga masu imani bil jafni wal hajibi, ta hanyar girarsu da kuma a idanunsu, istihza'an, don izgili da suke da masu addini. Wa idzan qalabu, idan suka juya, ay raja'u, sun ka dawo, ila ahlihim, ga iyalinsu, in qalabu, sai su juyo, fakihin, suna masu jin kai. Wa fi qira'atin fakihin, can ga Warshu yake cewa fakihin, sauran su qura'u. Ay mu'jibina bi dhikrihimul mu'minin, suna ji, suna murna, suna jin kai da ambaton da suke ga masu imani da izgilin da suke yi gare su, in suka dawo suna yin wannan. Wa idza ra'awhum.
وإذا رأوهم قالوا إن هؤلاء لضالون وما أرسلوا عليهم حافظين. فاليوم الذين آمنوا من الكفار يضحكون.
Na'am. Allah Tabaraka wa ta'ala ce, wa idza ra'awhum, idan sun ka gane su, ay ra'awul mu'minina, sun ka ga mu'minai, qalu, sai su ce, inna haula, lalle waɗancan, ladallun, batattuna, bi imanihim, saboda sun imani, bi Muhammadin, da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine abin da su Abu Jahal da Asim bin Wa'il suke gaya ma irin su Ammar, irin su Bilal, irin su Suhaib, suna izgili da su. Qala ta'ala, Allah ya ce, wa ma ursilu, ba aiko su ba, ayil kufaru, kafirai, alaihim, akan masu imani, hafizin, su zan masu tsaro, lahum, gare su, aw li a'malihim, ko su dinga tsaron ayyukansu, hatta yarudduhum, har su mayar da su, ila masalihim, ga maslahar da suke buƙata. Ai ba Allah ya aiko su ce su kiyaye ayyukansu ba. To wannan izgili suke wa masu imani a nan duniya, sai Allah ya ce, fal yawma, yau ranar alkiyama, a yawmul qiyamati, ranar kiyama, allazina amanu, waɗanda na yi imani, waɗanda aka wa izgili a duniya, minal kuffari yadhakun, za su rama dariyarsu ga waɗanda suke kafirai ne. Abinda suke musu a nan duniya za su rama. Alal ara'ik, nasu ma ya hi ciwo, domin su masu imani suna a kwance akan karagu, fil jannar, cikin aljanna, yanzurun, suna kallo, min manazilihim, daga masaukansu, ilal kuffar, suna kallon kahirai, wa hum yu'azzabuna, ana masu azaba cikin wuta, fa yadhakuna minhu, in sun kalle sai su yi musu dariya, kama dhahikal kufaru, kamar yadda kafirai suka yi dariya, minhum, gare su, fi duniya, a nan duniya. Su kun ga nan izgilin da suke masu da dariyar da suke masu nan duniya, wannan mai sauƙi ce. A su ranar alkiyama mumine za su rama, domin an ce za a buɗe taga daga cikin gidan ɗan aljanna zuwa wuta. Mutumin da dinga yi masa izgili a nan duniya akan addini, to sai a gwada mai shi ga can cikin wuta. Sai a buɗe ke shi kafirin, sai ya ga cewa kamar an buɗe mai hanya ne na hita daga cikin azaba. Sai ya taso wa ƙofa yana son ya fito, ya kawo bakin ƙofa, sai a mai da ƙofa a dwaɗe, sai ya koma mirgina, ya koma can cikin zurfin jahannama. Su kuma masu imani suna aljanna, zaune cikin aljanna, suna kallo, suna dariya sakamakon abin da suka yi musu a nan duniya. To sai Allah ya ce,
هل ثوب الكفار ما كانوا يفعلون.
Hal thuwwibal kuffaru, shin ko an saka ma kahirai, ma kanu yaf'aluna, abin da suka kasance suna aikata mu'minai a duniya, an saka ko ba saka ba? Na'am, Allah ya saka. To wannan shine abin da zai faru a ranar alkiyama. Wannan aya kamar ban hankuri ce da sace zuciyar masu kira zuwa ga hanyar Allah da masu riko zuwa ga addini na gaskiya, kada su damu da izgilin masu izgili Ko cutarwa masu cutarwa akan addini, su jajirce su ci gaba. Lokaci na zuwa wanda za su rama abin da makiya Allah suke musu, a wanda nasu neman mahi ciwo. Wannan shine ƙarshen wannan sura mai girma. Allah ka arzuta mu aiki da abubuwan da ke cikinta na umarni, ka ba mu ikon nisanta abubuwan da ke cikinta na hani. Allah ka albarkace mu da albarka Alkur'ani.
بسم الله الرحمن الرحيم. إذا السماء انشقت وأذنت لربها وحقت وإذا الأرض مدت وألقت ما فيها وتخلت وأذنت لربها وحقت.
Suratul Inshiqaq. Wannan sura ana kiranta Suratul Inshiqaq. Makiyatun, an saukar da ita ne Makka ga Annabi Muhammadu sallallahu alaihi sallama. Wa hiya 23 aw 25 aya. Sura tana da ayoyi 23 ko kuma 25. Abinda wannan sura take karantarwa, sha'aninta kamar sha'anin surorin da aka saukar ne Makka, tana magana ne game da tabbatar da samuwar Allah da kaɗaitar Allah da cancanta bauta masa shi kaɗai, da kuma tabbatar da gaskiyar Alƙur'ani mai girma da wanda aka saukar ma da wannan Alƙur'ani mai girma, shine Annabi Muhammadu sallallahu alaihi sallama. Sannan sura mai girma tana bayani game da tayarwa bayan mutuwa da ba da sakamako, waɗansu su ta zuwa aljanna, Allah ka sa mu ciki, waɗansu kuma su ta zuwa wuta, Allah kiyaye mu. Waɗannan su ne abubuwan da surar a dunkule ta ƙunsa, kamar yadda za mu ji. Bismillahir Rahmanir Rahim. Idza sama'un shaqqat, a lokacin da sama ta cage, wato aka kware wannan yanayi nata wanda mun ka sani, a aikin da Allah ya sa ta ta yi, to lokacin ya riga ya ƙare, haka ta gama aikinta. Allah zai kware wannan sama. Wannan shine ranar alkiyama kenan. Wa azinat, ita sama ta yi saurare, ai sami ato a ta'at fil Inshiqaq, ta yi saurare, ta yi biyayya wajen tsagewa da rabbi ga ubangijinta. Wa huqqat, kuma ya cancanta gare ta ta sauraren, ai wa huqqalaha an tasma'a wa tuti, ya cancanta ga ita sama din ta saurari umarnin Allah kuma ta biyayya ga umarnin na Allah. Wa idhal ardu, a lokacin da ƙasa muddat, aka miƙe ta, ai zida fi sa'atiha, an ka ƙara ga faɗin ƙasa, kama ya waddal adim, kamar da ake miƙe fata a jata. Walan yabqa alaiha bina'un wala jabal, yazan babu sauran wata gina ko wani duci da ya rage bisa ga bayan ƙasa, duk sun koma bai ɗaya, kamar yadda Allah ce la tara fiha wajen wala amta, ba ka ganin kware, babu tudu, an daidaita ƙasa, kamar yadda Allah ce fa izahum bisahira. To lokacin da ya za aka miƙe ƙasa, wa alqat ma fiha, ƙasa ta jefar da abin da ke cikinta, minal mauta, na matacci, ila zahiriha, tabbakai da su bisa ga bayanta. Wannan kun ga magana tashin alkiyama kenan. Wata khallat, ta kaɗaita ana anhu, daga duk abin da ke cikinta, ta kai da su. Wa'azina, ta yi saurare, ai sami a ta saurarawa, a ta'a, ta biyayya, fi zalika, cikin wannan, larabbiya ga ubangijinta. Wa huqqat, kuma ya cancanta akan ta ta saurari umarnin Ubangiji. Wa zalika kulluhu, duk wannan bayani da muka gabatar, ya kunu, zai kasance ne fi yawmil qiyamati, ranar alqiyama. Wa jawabu idza wa ma udifa alaiha mahzufun, shi jawabin idza da abin da aka yi dafi gare ta an shahe shi. Dalla alaihi ma ba'dahu, abin da a bayansa shi ke nunawa game da shi. Taqdiruhu, abin kaddarawa sa, a laqil insanu amalahu, sadda wannan abubuwa za su haru, to a wannan rana mutum zai haɗu da aikin da ya aikata. Na'am.
يا أيها الإنسان إنك كادح إلى ربك كدحا فملاقيه. فأما من أوتي كتابه بيمينه فسوف يحاسب حسابا يسيرا.
Ya ayyuhal insanu, ya kai mutum, innaka, lalle kai, kadihun, mai wahala kake, ai jahidun, mai ƙoƙari kake, fi amalika, ga aikinka, ila rabbika, zuwa ga haɗuwa da Ubangijinka, wa huwal mautu, shine mutuwa. Kana nan kana ta wahala a rayuwar duniya, kana aiki irin aikin da kake yi. To duk wanga wahalar da kake yi, ka faɗi tashi, faɗi tashi, kana ta ayyuka, inda dai an makura shine haɗuwa da Allah, shine mutuwa. Kadahan, wahala, fa mulaqi, kai mai haɗuwa ne da aikin da kai. Ay mulaqin amalakal mazkuru, za ka haɗu da aikinka wanda aka ambata, min khairin, na alheri, au sharrin, ko sharri, yawmal qiyamati, ranar alkiyama. Wato kowane mutum a ranar wannan rayuwa ta duniya mai wahala ne. Wahalan nan ko ta zama ta banza ko ta zama ta ƙwarai. Inda take wahalar banza in ta zama sabon Allah. Inda take zama ta ƙwarai shine in ta zama biyayya ga Allah. Amma mutum ya zauna a cikin rayuwar duniya a ce bai ko guda, ai ba zai yi ba. Ko dai ka bi Allah ko ka bi wani Allah. To kai ɗan adam, wahalar da kake a cikin rayuwarka ta duniya, to wannan wahalar ba za ta je ga banza ba. Famulaqihi, za ka haɗu sakamakon wannan wahalar da kai a rayuwar duniya. Ko kuma an fassara shi da cewa famulaqihi, kai mai haɗuwa ne da Allah domin ya baka sakamakon abin da kai. To sai aka yi bayani. Fa amma man utiya kitabahu, a ba wanda aka baiwa littafinsa, ai kitabu amalihi, littafin aikinsa, bi yaminihi, da hannun dama, huwal mu'minu, shine mumini. Allah ya sa mu cikin su. Fa sawfa yuhasabu hisaban yasira, da sannu za a yi mai hisabi mai sauƙi. Huwa ardu amalihi alaihi, shine bijiro da aikinsa kawai za a yi. Kama fi sahih, hadisi sahihaini, kamar yadda ya ce cikin hadisin Buhari da Muslim. Wa fihi, a cikin ruwaya ya ce, man nuqishal hisaba halaka. Duk wanda aka yi matsananin bincike na hisabi to ya halaka. An ce Aisha radiyallahu ta'ala anha ta ce ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ita Aisha ta ce manzon Allah ya ce man husiba uzziba, wanda an kawa hisabi ai mai azaba. Aisha ta ce, awalaysa yaqulu Allahu azza wa jalla, ashe ba Allah yana cewa ba, fa sawfa yuhasabu hisaban yasira? Sai manzon Allah ya ce, inna ma zalikal ard, ai wannan ardu ake ce mai, bijirowa da aiki. Walakin man nuqishal hisaba halaka, wanda duk an ka ce shi bincike za a yi mai, to shi ya halaka. Wato abin da ake nuna akwai bambanci tsakanin bincike da hisabi haka ka ardu. Ardu ayyukanka da ka yi na ƙwarai na nan duniya, na sallah da azumi da zakka, sadar da zumunci, wane ne, duk ayyukan da kai na alheri. To sai a bijiro ma da su ga takarda ka ce kaga ayyukanka da kai. Sai a ce to duk Allah ya amsa. Shi ardu a bijiro ma da wannan kenan. Amma abin da an abin nan munakasha, aiki kai kai aiki kaza, me yasa kai yi kaza? To wannan haiwa me yasa ya an ce za a wannan bincike, to wannan kan ba mai hita. To amma shi mumini ardu za a yi mai, kawai za a gwada mai ayyukan ka kai na ƙwarai da kai dunnan na ƙwarai ne, to duk Allah ya amsa. Waɗannan kuma gehe miyagun ayyuka ne, to duk Allah ya yahi. Shine abin da ake ni da fa sawfa yuhasabu hisaban yasira. Allah ka samu cikin su. Wa ba'da al-ardi, bayan an bijiro masa ya tajawaz anhu, sai a ce an yahi mishi. To shi wannan mumini a wannan lokacin wayan qalibu, sai ya juya ila ahli, ga iyalinsa, fil jannati, cikin aljanna, masarura, yana mai farin ciki, bi zalika, da wannan abu da ya samu. Ina jin lokaci ya ko? To la'akari da lokaci yayi, insha Allahu za mu dakata a nan. Abinda muka faɗa daidai Allah ka ba mu lada, wanda muka yi kuskure kuma Allah ka yahe muna.
سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. Allah, muna roƙonka ka gafarta muna, ka gafarta mu iyayenmu, ka gafarta malamanmu da malaman malamanmu, ka saka musu da alkhairi. Wannan hali da muka samu kanmu a cikinsa a wannan jarabawa ta annoba ta corona da makamantansu da sauran ciwarwata waɗanda muka sani da waɗanda ba mu sani ba, Allah, mun yi tawassuli da wannan karatu da muka yi na littafin ka mai girma. Allah, ka yaye mana wannan musiba. Allah, ka ɗauke mana wannan musiba. Allah, ka ɗauke mana wannan musiba. Musulmin da suka mutu a cikin wannan jarabawa, Allah ka karɓi shahadarsu. Waɗanda suke kwance asibiti, Allah ka ba su lafiya. Waɗanda kuma ba su kamu kuma, Allah ka kare mu, ka ba mu lafiya. Allah, ka amintar da mu a cikin gidajenmu, ka amintar da mu a hanyoyinmu, ka amintar da mu a duk inda muke. Allah, ka ba mu aminci. Allah, ka zaunar da mu lafiya a cikin wannan ƙasa tamu da wannan jiha tamu da duniyar musulmi gaba ɗaya. Allah, ka biya dukkan bukatocin mu na alkhairi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.